Jama'a, assalamu alaikum, barkanku da warhaka, barka da zuwa wannan channel ta Skill Practice Hausa. A wannan bidiyo zan yi bayani a game da KYC na Wisdom Art Coin. So idan ka zo ka shiga profile, za ku ga an sa "verify your ID". A nan wurin na yi KYC ɗin nan, za ku ga a nan wurin ya kasance authenticated. Idan ya kasance baka yi ba, zai nuno ma unauthenticated. So wannan KYC ɗin idan ka yi shi, za ka samu WDC ID, ma'ana Wisdom Art Coin ID. Idan ka zo ka yi clicking akan wannan card ɗin, zai nuno ma Wisdom ID naka. Idan kuma kai clicking, zai nuno ma authenticated. So wannan ya kasance kamar wani ID ne wanda za a yi amfani da shi idan ya kasance an fara buyback na wannan coin ɗin. So zan zo sai in yi bayani a game da wannan KYC ɗin. Wannan KYC ɗin KYC ne da ake buƙatan, wannan KYC ne da za ka yi shi yana da sauƙi sosai. Abubuwan da ake buƙata abubuwa ne da suke masu sauƙi ƙwarai. Wannan abubuwan shine: na farko dai za ka yi amfani da national identity card, sannan kuma sai abu na gaba shine za ka yi amfani da email. So wannan email ɗin wanda ka yi amfani da shi wurin registration, za a yi authenticating ɗin shi don a tabbatar da cewa yana aiki. Idan ka zo ka shiga KYC ɗin, zai nuno ma ka zaɓi region, ƙasan da kake, sannan sai ka zaɓi nau'in ID card da za ka yi amfani da shi. A nan wurin sai ka zaɓi national ID card, sannan sai ka sanya sunanka, sai ID number. A nan wurin za ku ga cewa ga shi nan na rubuta. Abu na gaba, sai a tura ma code. Idan an turo ma wannan code ɗin, zai kasance ta cikin email ne. So ana ɗan samun matsala na rashin ganin wannan email ɗin, sai mutum ya natsu ƙwarai sosai. Idan ka buɗe inbox ɗinka, sai ka zo ka shiga option, sai ka duba spam. Mostly wannan code ɗin ana tura shi a cikin spam ne. Idan ya kasance baka gan shi ba, sai ka zo ka dawo baya ka yi refreshing. Za ka dinga refresh, kana refresh har ya kasance sun nuna ma. Sauƙin wannan KYC ɗin shine ba a ɗaukan hoto na kai tsaye wurin yin shi. Ana verifying region, email address, sai identity naka. Idan ya kasance komai ya yi daidai, zai kasance KYC ɗinka ya tafi ya yi lafiya lau. Idan kuma bai yi daidai ba, sai su dawo da kai. Amma in ka bi wannan process ɗin da na nuna ma, zai kasance ya tafi lafiya lau, babu wani matsala. So sai mutum ya kiyaye a yin processing KYC ɗin shi don kauce ma dukkanin wani matsala da zai faru a wurin wannan KYC ɗin idan ya kasance ba kai ba. Sannan kuma ƙarin bayani, a nan wurin za ku ga cewa sun yi updating wannan application ɗin. Idan ya kasance kana mining a cikin tsohon application ne, so kai ƙoƙari ka yi updating. Wannan zai ba da dama a yi saurin processing KYC ɗinka ba tare da ya daɗe ya ɓata ma lokaci ba. Idan kun duba, za ku ga cewa wannan KYC ɗin ya kasance kullum ana updating. So idan ka yi amfani da latest version ɗin application ɗin, zai kasance ya yi processing a cikin sauri. So wannan application ɗin idan baka da shi, za ka iya zuwa Telegram channel namu ka samu copy naka wanda za ka yi installing. So idan ka yi installing, sai ka zo ka yi processing ɗin KYC naka, babu wani matsala. A nan wurin ina tambayan ku, shin kun samu yin KYC ko ba ku samu ba? Idan ba ku samu ba, ina muku fatan alkhairi. Allah ya ba da sa'a wurin yin KYC na Wisdom Art Coin.